أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarman Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin tonan asirin ɓarawo. Idan ya kasance an yi maka sata kuma kana so Allah ya tona wa wanda ya yi maka sata, Allah ya tona masa asiri don ka samu kayanka, don Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirri mai albarka, za ka sha mamaki. In dai duk wanda ya zamanto cewa an yi mata sata kuma yana so ya san wanda ya yi wannan satar, ya yi wannan sirrin, insha Allah Allah sai ya bayyana wanda ya yi wannan satan da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Amma abin da muke bincika game da taurari shine wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai kayi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai kayi, kuma da abubuwan da taurarin ka yake so, wato abubuwan da burjin ka yake so da abin da baya so. Domin wasu suna aikata abin da burjin su baya so, sai su yi shekara da shekaru suna aiki ko suna sana'a amma babu samun ci gaba. Waɗannan yana kawowa. Haka ma idan kana yin sana'a da ba taka ba ne, in dai kana yin sana'ar da ba taka ba ne, shi ma yana zamanto a yi shekara da shekaru ana sana'a amma babu ci gaba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, insha Allah za mu yi maka bincike abubuwan da burjinka ya kumsa. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓa mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato date of birth, ranar da aka haife ka da watan da shekaran, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san wannan, za kana da dama ka tuntuɓe mu a kan waya ko ka tura mana sako, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban. Kuma Allah shi kaɗai mafi sani game da yake al'amari bayinsa. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta wannan ayan da kuke kallon nan, wato wannan aya ake rubuta kafa tara, wato qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabira, qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma iya sabira, shi ake rubuta kafa tara. Idan ka yi wannan rubutun kafa tara, sannan sai ka samu jero, abin da ake ce jero, akwai foton jero a bayan video namu. Na'am, idan ka samu wannan jeron, wannan rubutun da aka rubuta, sai ka wanke shi da ɗan ruwa kaɗan. Idan ka wanke shi da ruwa ɗan kaɗan, sannan sai ka zuba wannan jeron a cikin wannan rubutun, sai ka gauraye da juna, sai ka bar shi ya kwana. Washe gari, wato idan gari ya waye, sai ka doko wannan jeron, sai ka je ka zuba wa kaza wanda yake da yaya, kaza wacce yake da yaya shine zaka ji ka zubawa. Insha Allah idan wannan kazar da yayanta idan suka fara tona wannan jeron suna ci, insha Allah kamar yadda suke tonawa haka Allah zai tona duk wanda ya yi maka wannan satan, Allah zai tona asirinsa da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, mujarrabin. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya kare mu kuma ya kare mana dukiyar mu daga wajen barayi, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa da nasara.
Ya amsa dukkanin addu'o'in mu, ya biya mana bukatun mu na alkhairi dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.